أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna safiyar Asabar 20 ga watan Jumadal Akhir shekara ta 1446 wadda ya zo daidai da 21 ga watan 12 miladiya ta 2024. Karatun littafin Sunan Abi Dawud insha Allah ta'ala za mu tashi babi na shida a Kitabus Sala, kitab na biyu babi na shida. Babun fi waqtil maghribi, babun da zai karantar da mu bayani akan lokacin sallan magariba. Hadisi na 416, haddathana Dawud bin Shabib haddathana Hammad an Thabit al-Bunani Anas ibn Malik qala, Anas Allah kara masa yadda yake cewa kunna nusalli al-maghriba ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace mu sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam mun kasance muna sallan magariba tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Thumma narmi, sai mu yi jifa mu yi wurgi, fayara ahaduna mawdi'a nablihi, idan ɗayan mu yayi wurgi yayi jifa yana ganin gurbin da kibiyar sama ke sauka a lokacin da ya harba ta. Wannan abin da Anas yake ƙoƙarin nuna mana shine yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke sallar magariba a farkon lokacinta. A bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ja sallah, an idar da sallan ma ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yin ta a farkon lokaci, yana ma gama sallar da sauran haske a gari. Idan ɗayan ku ya tsaya a gefe yayi harbi da kibiyarsa, inda kibiyar za ta je ta sauka ma a inda ka tsaya ka harba din kana hango ta. Wannan yake nuna ma kenan da sauran haske Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yake gama sallar magariba, yana yin sallar magariba a farkon lokaci ne. Allah ya sa mun gane. A Shaukani a cikin Lautar na faɗa muku cewa amma yana ganin cewa idan har an ɗan kuma jinkirta ta kaɗan kuma babu laifi, saboda ko mutane su samu daman haɗuwa sosai, ko kuma saboda a ya zama mutane suna gane farkon lokacinta da kuma lokacin tsakiyarta da kuma lokacin ƙarshenta. Riwayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi man sha'a. Annabi sallallahu alaihi cewa ku sallaci, sallu qabla al-maghribi, ku sallaci nafila kafin sallan magriba, ku sallaci nafila kafin sallan magriba, ku sallaci nafila kafin sallan magriba. Annabi sai ya ce liman sha'a, ga wanda ya ga dama. In har ka ga bayan shigan sallan magriba Annabi ya baka dama ka sallaci nafila raka'a biyu, wannan yake ne kenan ba wai daga ya shigan kuma wani lokaci yake yi ba. Duk da amma abin da manzo Allah ya fi lazimta shi daga lokaci ya shiga a yi ta. Sannan akwai ruwayen sahabbai daban-daban da suka nuna cewa idan aka kira sallan magariba sukan yi cincirin su dinga ƙoƙarin da kwantan filolin masallaci don su musutura su sallah. Ka wannan kin da kenan sahabbai suna yin nafila bayan sallan magariba kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan kiran sallan magariba, afwan, bayan kiran sallan magariba kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ayi sallan magariba da shi. Amma ayyuhuma aula, wanne fi dacewa fi cancanta shine yin sallan magariba a farkon lokacinta, rana na faɗuwa a kira sallah to ayi sallah. Hadisi na 417, haddathana Amru bin Ali an Safwan bin Isa an Yazid ibn Abi Ubaid an Salama bin al-Akwa qala, Salama ibn al-Akwa yake cewa kana Annabi sallallahu alaihi wasallam magriba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallatan sallan magriba sa'ata taghrubu shamsu, a take a lokacin da rana ta faɗi, idza gaba hajibuha, a lokacin da aka daina ganin sassan gefen rana. Hajib Shine wannan cycle da kake gani a jikin ranan. To lokacin da rana ta fara faɗuwa a ganin ka kai, dan ba faɗuwa take ba, a ganin ka kai ka daina kallanta dan ta bar inda kake. To lokacin da ka daina ganin ƙasanta zaka na ganin tsakiyanta. Lokacin da kake ganin tsakiyanta ba za ka na ganin tsakiyanta da samanta. Akwai lokacin da za a wayi gari ba ka ganin ƙasanta, ba ka ganin tsakiyanta, sama kake kallo. To lokacin da ka daina ganin wannan rawun na saman da ya kewaya ta, kai a wajenka kai magariba ka ta shiga. Shi yasa malamai suke cewa akan samu mutane da suke waje guda, magaribar wani ta yi na wani ba ta yi ba, ko kuma lokacin shan ruwan wani yayi na wani bai yi ba. Yanzu da aka samu mutanen da suke rayuwa wasu a ƙasan dutse, wasu a saman dutse, lokacin da na ƙasan dutse suka daina kallon rana, lokacin shan ruwan su yayi, magariba su ta yi. Amma wanda suke kan dutse a sama zai zama suna kallon ta, dan su suna sama inda take tafiya din da yake tana kewaye duniya ne, inda take kewayawan kai kana sama kana hangota. Shi yanzu ya sha ruwa da shan ruwanka azumin shi a karye. Da haka dole dole shi ma sai yayi la'akari da kallonsa. To da haka manzo Allah sallallahu daga an daina ganin wannan a gabar jikin ranan gefen ta, shikenan manzo Allah sai sallaci sallar magariba. Wannan hadisi yana cikin sahihain. Hadisi 418. Haddathana Ubaidullah bin Umar, haddathana Yazid bin Zurai', haddathana Muhammad bin Ishaq, haddathana Yazid bin Abi Habib an Marthad bin Abdullah. Marthad yake cewa lamma qadima alaina Abu Ayyub ghaziyan, lokacin da sahabin Annabi Abu Ayyub al-Ansari ya zo mana a matsayin mayaki, wa Uqbatu bin Amir yawma idhin ala Misra. Uqba ibn Amir a lokacin shine gwamna a ƙasar Masar. Fa akhara al-maghriba, Uqba sai ya jinkirta sallan magriba dan wani lokaci, bai yi ta a farkon lokacin ta ba. Fa qama ilaihi Abu Ayyub fa qala la, Abu Ayyub al-Ansari sai tashi ya kalli Uqba sai yake ce masa, ma hadhihi salatu ya Uqba? Yace ya Uqba, wannan sallar kuma wace irin sallah ce kai mana a yanzu, baka yi mana ita a farkon lokaci ba, kaɗan jinkirta ta. Faqala Uqba sai ce shughilna, ya ce wasu abubuwa na kula da haƙoƙin al'umma na gwamnati ne shagaltar da mu. Na so in fito sallar kuma sai abubuwa na aikin gwamnati ya ƙara tasowa ya shagaltar da ni. Qala sai ce amma sami'ta rasulullahi yaqul, ya ce shin baka ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba, la tazalu ummati bi khairin, al'ummata ba za ta gushe ba tana cikin tarin alkhairai, aw qala alal fitrati, ko kuma al'ummata ba za ta gushe ba tana kan tafarkin ƙwarai, malam yu'akhkhirul maghriba, matuƙar ba sa jinkirta sallan magariba, ila an tashtabika nujumu, har zuwa lokacin da taurari za su bayyana, sashin su ma ya shiga cikin sashi. In dai al'umma ta na yin sallan magariba a farkon lokaci, lokacin da taurari ba su fito har wani sashi ya cikin wani sashi ba, to al'umma ta ba za su gushe ba suna cikin tarin alkhairai, kuma ba za su gushe ba suna kan tafarkin da na karantar da su na ba su akai, suna kan tafarkin ƙwarai. Kaga wani hadisin yake nuna maka mustahabbi ne kenan a yi magariba da wurwuri, rana na faɗuwa kan a ce taurari sun fara bayyana to a yi magariba. Rana tana faɗuwa da sauran haske ma amma an daina kallonta, to a sallaci sallan magariba. Wannan shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babi na bakwai ko babun fi waqtil isha'i al-akhirati, babin da zai karantar da mu lokacin sallan isha'i ta ƙarshe. Akan ce al-isha'ul awwal, isha ta farko magariba, isha'ul akhira isha ta biyu sallar isha'i. Saboda dukkan a wannan lokacin Larabawa na cin abinci, wadda har a ƙasar Hausa ma da idan aka ce maka ka zo ka same ni a gida bayan cin abinci, yaushe ka zo? Bayan okay, bayan cin abinci bayan magariba ne? To kaifa bayan cin abinci bayan yaushe? Bayan isha'i. Bayan cin abinci bayan magariba ne, bayan cin abinci? Oh, bayan cin abinci. Ƙofar masallaci. Yawwa, to kaga al-isha yanzu magariba, kaga a fiqihun ka ta ɗauki sallar magariba. An gane? Al-isha wal awwal, isha ta farko. Shi yasa yake cewa magariba ce ta isha lokacin cin abinci, isha ce ta isha lokacin cin abinci. Hadisi na 419. Haddathana Musaddad, haddathana Abu Awana, an Abi Bishr, an Bashir bin Thabit, an Habib bin Salim, An Nu'man ibn Bashir qala, an Nu'man yake cewa ana a'lamun nasi, ni nafi dukkan mutane sani, bi waqti hadhihi salati, game da lokacin wannan sallar, salatil isha'il akhira, sallar isha'i ta ƙarshe, nafi kowa sanin lokacin ta a dai wadda muke raye a yanzu ko muke magana, ba wanda fi sanin lokacin ta a lokacin da yake bani wannan bayanin. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalliha, annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallatanta lisuqutil qamari li thalathatin, annabi na sallatanta ne da faduwan wata a daren ukun farkon kamunsa. Idan wata ya kama yau, baka gane lissafin ba, idan wata ya kama yau farkon kamu ba, yau, gobe, jibi, 3 ga wata, daga lokacin da kaga baka ganin wata a sama a ukun wata, to annabi lokacin yake salatu sallar isha'i. An fahimta? Yawwa. Yake fara, baka ji ba? Yusalliha, yake fara sallar isha'i. E, daga an ga wata ya bata a uku ga wata, wata yana faɗuwa a 3 ga wata, to manzala zai shiga sallar isha'i. Wannan yake na maka ita ma yake na annabi na sallatanta a farkon lokacinta. Kaga idan zaka ce 3 ga wata an nemi wata a sama an rasa, aƙalla kenan bai wuce tsakanin sallar isha'in da sallar magariba bai wuce minti 40 kenan. Ba zai wuce minti 40 ba. 3 ga wata ba? Eh, dan a 3 ga wata alhilal yakan fara zane ba? Yana fara yin zane a 3 ga wata, yana fara yin zane. Sa'alaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Wani malami ya bi lissafin wata daki daki da lokacin da yake fara zane. Lokacin farko kaman ƙwarya yake, bakin ƙwarya. Lokaci na biyu zai ɗan ƙaru ne, lokaci na uku zai shata kaɗan. To yana ɗan jimawa a sama kafin ya ɓace. حديث 420. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير عن منصور عن الحكم النافع عن عبد الله بن عمر قال، صحابة النبي عبد الله بن عمر yake cewa makathna zata lailatin, wata wani daren mun zauna zaman dako, nantaziru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muna jiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam li salatil isha'i, domin annabi ya fito ya mai jagorance mu sallar isha'i. Fa kharaja ilaina, annabi sallallahu alaihi wasallam sai fito mana hina dhahaba thuluthul layli aw ba'dahu, a lokacin da ɗaya bisa ukun dare na farko ya tafi ko kuma ma ya dan magota da kaɗan. Kamar ka ce annabi ya fito kusan ƙarfe 9:30 ko 10 ko 10 mata haura, sannan manzo Allah ya fito, muna jiran shi. Fala nadri, ya ce ba mu sani ba, a shay'un shagalahu am ghairu zalika, shin wani abu ne ya shagaltar da manzon Allah bai fito mana ba har zuwa kusan 10 saura ɗin nan, ko kuma wani abu ne ba mu sani ba ne, wani abu ne ya shagaltar da shi, ko kuma me ya faru manzon Allah bai fito ba. Faqala hina kharaja, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito sai ya ce mana, atantaziruna hadhihi salata, shin kuna jiran wannan sallan ne? Laula an tathqula ala ummati, manzala ce ba dan kada wannan sallar ta yi nauyi ma al'umma ta wajen yin ta ba, la sallaitu bihim hadhihi sa'ata, manzala ce da wannan lokacin zan ke sallatin isha'i kullun kullun. Thumma amara al-mu'adhdhina fa aqama as-salata, daga nan manzala sai umarci mai kiran sallah ya tada ya kama sallah kenan Bilal. Wannan yake nuna maka kenan asalin lokacin da yafi dacewa a yi sallar isha'i shine lokacin ta na nesa, 9:30, 10 saura, wannan shi yafi dacewa da a yi ta. To amma kuma saboda sassautawa al'umma, annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ga sahabbai sun taru ya fito ya sallah da wuri, in ya ga ba su taru ba sai daga musu kafa. Kenan yin ta da wuri mutane sai su samu dama su kwanta su huta, shi manzo Allah ya fi dan kare takura su. Amma kuma wanne ne ya fi dacewa da lokacinta shine a jinkirta ta. Shi yasa ma malamai suke cewa salloli guda biyu jinkirta su a farkon lokacin shine sunnar su. Sallan azahar a lokacin da ake tsananin zafi da kuma sallar isha'i a jinkirta su in al'umma ba za su takura ba shine yafi dacewa. Amma yin ta a farkon lokaci kuma aka fi so saboda kada a takura al'umma. Yanzu kace zaka ja mutane sallah ƙarfe 9:30, ai kai kaɗai zaka na yin sallar ka. Eh. Na'am? Eh, yawa. Na ɗan kwanaki shi ma ba? Kafin a karya. Hadisi 421.
حدثنا عمرو بن عثمان الحمصي حدثنا أبي حدثنا حريز عن راشد بن سعد عن عاصم بن حميد السكوني أنه سمع معاذ بن جبل، معاذ بن جبل يقول yana cewa abqaina nabiyya fi salati al-atamati, ya ce mun jira annabi sallallahu alaihi wa sallam domin ya fito mu yi sallar isha'i, fa akhara hatta zanna zannu annahu laysa bi kharijin, har sai da ma a cikin mu wasu suka fara tsammanin cewa fa kai manzo Allah ya ba zai ma fito a yi sallar isha'in ba. Sai da muka fara wannan tunani saboda mun ga lokacin da ya ja din ta yi tsawo. Wal qa'ilu minna yaqul, wani kuma yana cewa a'a sallah annabi fa yayi sallah, muna ga kan mu zo fa annabi yayi sallah har ya shiga gida. Saboda haka ba irin zamanin yanzu ba ne, ballantana ka iya gane cewa an yi ko ba a yi ba da suka kulla masallaci. Masallacin manzo Allah kawai rumfa ce, ko ta ko ina ma shigowa ake yi. Da aka yi to ko yayi sallan ne kafin mu zo. Dai kaga ai lokaci shi sa idan annabi ga sun taru ayi sallah, in ya ga sun yi jinkiri a jinkirta. To shi sa wannan suka fara tunanin ko dai an taru ne an yi sallan ni kan na zo. To sai fara tunanin ko dai annabi yayi sallan ne har ya koma gida. Fa inna lakadhalika, ya ce ga mu nan dai muna cikin wannan yanayin hatta kharaja annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, can sai mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito. Fa qalu lahu kama qalu, sai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah ka ji fa abin da muke ta tattaunawa kafin ka zo. Fa qala lahum, annabi sai ya ce a'atimu bi hadhihi salati, manzo Allah ya ce ku dinga jinkirta wannan sallar zuwa dan dare kaɗan ya shiga. Fa innakum qad fuddiltum biha, manzo Allah ya ce an fifita ku da ita ala sa'iril umami, bisa sauran al'ummu da suka gabace ku. Walam tusalliha ummatun qablakum, babu wata al'umma gabaninku da take sallatan sallar isha'i. Wannan hadisi na da ɗan iskali kaɗan. In ba ku manta ba lokacin da muka zo babul mawaqit farko, riwayar Muslim, Muwatta Malik, Jami'ar Tirmizi, Sunan Abi Dawud, hadisin da malaika Jibril ya koyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallah. Da annabi sallallahu alaihi wasallam da malaika Jibril ya gama koya manzon Allah sai ya ce ma annabi wannan shine lokutan sallolinka da kuma annabawan da suka zo gabaninka. Kun tuna a kitabul mawaqit? Yawwa, hadisai guda biyu da muka yi su a jere. Cewar da manzon Allah ya yi masa na cewa wannan shine lokutan sallolinka da kuma na al'ummun da suka gabace ka, ya nuna kenan annabawan da suka gabaci manzon Allah su ma suna sallar isha'i. Dan mala'ika Jibril ya zo manzon Allah zuwan kwana biyu ne. Zuwan farko ya gaya masa farko, ya nuna masa farkon lokuta. Zuwa na biyu ya nuna masa ƙarshen lokuta. Kenan duka saloli biyar din yayi da manzo Allah, ya fara daga azhar, yayi azhar da annabi ranar farko, la'asar, magriba, isha'i, asubahi, ya ga yana mishi farkon lokuta. Rana biyu ya zo yi sallan azhar da shi a ƙarshen lokaci, la'asar a ƙarshen lokaci, magriba a ƙarshen lokaci, isha'i a ƙarshen lokaci, asubahi a ƙarshen lokaci. Kenan kaga ya zo masa sau biyu. Da mala'ika Jibril a rana ta biyu zai koma ne sai ya ce masa wannan shi lokutan sallolinka da al'ummun da kuma annabawan da suka gabace ka. Ya nuna annabawan da suka gabaci manzo Allah suna isha ko ba sa isha? To ku kula da wannan hadisin. Nan sai ya ce fa innakum qad fuddiltum biha ala sa'il umami wa lam tusalliha ummatun qablakum. Shine inda iskalin ya zo. Manzo Allah sai ce an fifita ku da wannan sallar akan sauran al'ummu, kenan ba a ba su ita ba. Kun gane? Har ma sai ya jaddada cewa lam tusalliha ummatun qablakum, babu wata al'umma ma da ta sallaci wannan sallar isha'in kafin ku ku zo. Ya za mu haɗa wacce riwayar da wannan riwayar? To sai malamai suka ce babu iskali. Wasu malamai suka ce su al'ummun da suka gabaci annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin ba a ba su isha'i a matsayin farilla kamar yadda aka ba mu ita a matsayin farilla ba. Suna yin ta ne a matsayin nafila, kamar tahajjudi suka ɗai suke yin ta, ko kamar wutirin da muke suke yin ta. Kenan kaga idan manzo Allah ya ce sun An mu aka ba wa su ba a ba su ba kenan ta fuskar farilla da wajibci. An ba mu a fuskar farilla, su an ba su kenan a fuskar nafila. Shi yasa suna yi, an nuna wa annabawansu suna yi amma a nafila. Da haka wancan hadisin da wannan hadisin kenan babu cin karo. Ko kun fahimce ni kuwa? Yau da mala'ika ya ce masa wannan shine lokutan ka da lokutan annabawa da suka gabace ka, kenan suna yin isha'in amma huɗu ne farilla, isha'in kenan nafila ce. Kenan kuna yin sau duka tare har isha'in da aka ba su a matsayin ziyada ƙari nafila duk an nuna manzala lokutan, amma kuna ku farillai ne ɗaya kuma tasu isha'i sunna ce. Wannan shine fahimtar wasu malamai. Wasu malamai suka ce a'a, ba haka ba ne fahimtar. Abin da yake faruwa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yanzu aka annabi yake ci ai ko kula asalin abin da ya kama magana shine jinkirta isha'i da manzo Allah ne. Sai ce inna hadhihi, sai ke cewa a'timu bi hadhihi salata. Annabi ce ku dinga jinkirta wannan sallar zuwa dan dare ya shiga sosai. Sai manzo Allah ya ce fa innakum qad fuddiltum biha, an fifita ku da ita sallar isha'in ku jinkirta ta dare ala sa'iril umami, akan sauran al'ummu su suna yin ta da wuri, ku kuma sai aka fifita ku da ita ku dan jinkirta ta. Wannan shine abin da annabi yake so ya faɗa. An gane fahimta guda biyu? Hadisi 422. Hadathana Musaddad, hadathana Bishr bin al-Mufaddal, hadathana Dawud bin Abi Hind, ana bi Nadra, ana bi Sa'id al-Khudri qala, Abi Sa'id yake cewa sallaina ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam salatal atamati, ya ce mun yi sallar isha'i tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, falam yakhruj hatta madha nahwun min shatril layli. Manzo Allah muna jiran shi yanzu ne zai fito, an jima ya fito, manzo Allah bai fito mun sallaci wannan sallar ba har sai da kusan rabin dare ya tafi, kaman ka ce har kusan 12 annabi bai fito ba. Faƙala can sai muga annabi ya buɗe labile ya fito. Annabi sai ce khudhu maqa'idakum, manzo Allah ya ce kowa ya zauna inda yake. Fa akadna maqa'idana, kowan mu sai zauna inda yake. Faƙala annabi sai ce innan nasa qad sallu, haƙiƙa mutane sun sallaci sallar isha'in su. Kenan a annabi na nufin a masallacin da ba masallaci na wannan ba. Wannan yake nuna maka kenan a zamanin annabi, a lokacin da manzala ke wannan magana, akwai masallatan da suka fara yin salloli. Kamar ka gan ba kuma ta mun sha karanta hadisin Mu'azu da yana yin sallar isha'i da manzon Allah, mutanen garin su kuma su jira shi ko ƙauyen su jira shi je ja su sallah. Har manzon Allah ya ce a tuna tukuna fattanan ya Mu'az, kun tuna? Wannan kin da kenan ana yin sallah a masallacin Annabi, kuma akwai masallatan da ake kuma sallah a Madina din, ko cikin Madina ko bayan Madina. To annabi na nufin cewa da yawa daga cikin masallatai banda wannan masallacin nawa sun yi sallah, wa aka zo madaji'ahum, kuma sun ma riga sun kwanta a shimfiɗin su. Wa innakum, amma ku lan tazalu fi salatin, ba ku gushe ba kuna cikin sallah. Malamai suka ce a nan abu biyu annabi yake gaya mana, hukman wa thawaban. Annabi ya ce yana nufin ba ku gushe ba kuna cikin sallah a hukunce. Yanzu zamanka a masallacin ana turbuta ma kana sallah, kana sallah, kana sallah, kana sallah, kuma ana rubuta maka ladan kana sallah ne. Abu hukunci kana zaune kai hukuncin mai sallah ne. Shi yasa ba za ka yi duk abin da bai dace ba, dan zamanka a masallaci kana jiran sallah, a cikin sallah kake, ba za ka yi magana mara kyau ba, ba za ka yi wani iska ba, ba za ka yi kaza ba. In ka iska ma za ka fita ka sake alwala ne, dan zamanka zaman mai sallah ne. Sannan kuma ana rubuta maka ladan kuma kana sallah din. Man tazartumus salata, manzo Allah ya ce matuƙar sallah kuke jira ba wani abu ne ya zaunar da ku a masallaci. In dai sallah kuke jira to ana na rubuta muku lada, amma in wani abu ne ya zaunar da kai ba sallah ba, to kuma innamal a'malu binniyati. Walau la da'afu da'ifi, manzo Allah ya ce ba dan raunin mai rauni ba, wa saqamus saqimi, da jinyan masu jinya ba, la akhartu hadhihi salata ila shatril layli. Manzo Allah ya ce da ku na jinkirta wannan sallar kullum kullum ba zan ki yin sallar isha ba sai ƙarfe 12 dare. Kullum zan mai da lokacin yinta 12 dare. Kaga shikenan sai ka je kai baccinka a gida, ka sa alam ɗinka ƙarfe 11:45. Eh, idan yanzu misali muka mai da sallar isha'in mu 12 dare, Kaga kowa sai je gida ya sa alamshin shi 12 da 11:45, 12 saura kwata. Kowa lokaci yayi in alamin shi ya buga yau Allah ya tafi masallaci. A ba za a gwada na sati ɗaya ba. A gane ila shatril layl. Da haka manzo Allah ya ce amma sai dai ba dan raunin masu rauni ba. Masu raunin nan sun hada da maza, sun hada da mata, sun hada da yara, sun hada da masu raunin jiki, sun hada da masu tsofi tsofi ga sunan wasaqamis saqim da kuma jinyan masu jinya. Akwai marasa lafiya, akwai wanda jikinsu sai a hankali, yau jinya gobe jinya. To ba da irin wannan ba annabi ce da 12 dare, tsakiyar dare za mu na sallar isha'i. To amma kinan wanne fi a yi ta a farkon lokacin da al'umma ba za su takura ba, shi ya fi dan kada a takura al'umma. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai dame ku manzo Allah yana masa girma baya so. Babi na takwas, babu fi waqti subhi, babin da zai karantar da mu lokacin sallar asubahi. Hadisi 423. Haddathana al-Qanabi an Malik an Yahya bin Sa'id an Amrata binti Abdurrahman an Aishata annaha qalat. Nana Aisha Allah kara mata yadda take ci an ji Amra, in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam subha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan sallaci sallar asubahi, fayansarifun nisa'u, mata sai su watse daga masallacin bayan an yi da sallah, mutalaffi'atin, suna masu sanya hijabansu ko manyan mayafansu, bimurudihinna, suna masu lulluɓe jikinsu gaba ɗaya da hijabansu, ma yu'rafna min al-ghalasi, ba a gane su saboda sauran duhun dare da yake ragewa bayan annabi ya gama sallah. Kina manzo Allah ba yana sallah ne har gari ya waye kana fitowa ka san wannan wannan ba ne, a annabi yana fita daga alfijir ya ke to annabi zai sallah, kuma yana gama ta gari bai gama yin haske ballantana ma idan mata na wucewa gane cewa wannan wance ce wannan wance ce, suna lulluɓe ba za ka gane wannan matar ka bace ma saboda dan sauran duhuwa da ake fuskanta a lokacin gama sallar. Akwai wani ƙauye da na taɓa zuwa ne sallah, da muka fito a masallacin wallahi ina ga ɗan mintuna kaɗan a ƙara na ta fito. حديث 424. حدثنا إسحاق بن إسماعيل حدثنا سفيان عن ابن عجلان عن عاصم بن عمر بن قتادة ابن النعمان عن محمود بن لبيد عن رافع بن خديج قال رافع yake cewa قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, annabi ne ya cewa asbihu bisubhi, manzala ya ce kuwa yadda gari da sallan asubahi, fa innahu, dan yin haka din a'azamu li ujurikum, shine mafi girman ladanku, aw a'azamu lil ajri, ko kuma shi yake sa ku samu lada babba. Me annabi yake nufi a nan? Malamai suka ce abin da annabi yake nufi shine ku tabbatar da waye, ku tabbatar da ketowan alfijir kamun ku yi sallan asbahi. Ba annabi na nufin ka bari sai gari ya fara wayewa haske ya fara kai sallah ba, ba haka annabi yake nufi ba. Asbihu kenan ku tabbatar da ketowan alfijir da daga shine asbahi ke bayyana, ku tabbatar da samuwarsa kafin ku yi sallah asbahi. An gane? Wasu kuma suka fahimci a asbihu bisubuhi, ku fara sallah daga ketowan alfijir, ku yi dogon karatu hatta yanda gari zai ɗanyi haske, saboda qur'an alfajri, inna qur'an alfajri kana mashhuda. Ai dogon karatu da asbahi, saboda karatun da ake da asbahi mala'iku na halarta. Wasu sun fahimci wannan hadisin da wancan da wannan fahimta ta biyun, Allah ya sa mun gane. Babi na tara, babin fil muhafazati ala waqti salawati, babin da zai karantar da mu ana so mutum ya kiyaye lokutan sallah, ba abun wasa ba ne, mutum ya kula sosai ya kiyaye lokutan sallah. حديث 425. حدثنا محمد بن حرب الواسطي حدثنا يزيد يعني بن هارون حدثنا محمد بن مطرف عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله بن السنابهي قال زعم أبو محمد أن الوتر واجب. أبو محمد يا رأي cewa ya ba da fatawa na cewa ai wutiri wajibi ne. Faƙala Ubada bin Samit, Ubada sai ya ce kazaba Abu Muhammadin, ya ce Abu Muhammad ya yi kuskure, ba yana nufin ya yi ƙarya ba.
Wannan Abu Muhammad din yana daga cikin Ansarawa, kuma yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baka tsammanin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarya, baka wannan tunanin. Ahlus sunnan kirki baya tunanin sahabban Annabi ya ƙarya. Akhta'a shine yayi kuskure. Ƙarya tana zuwa ne a babin bada labari, a babin fatawa sai dai mutum ya kuskure, ba ƙarya ba. Ko an fahimce ni kuwa? Yau fatawa ya bayar, shi yasa shi Qatada ya ce yayi kuskure. Inda labari ya bayar sai a ce to yayi ƙarya. To kuma wani abu ne mustahil, yana wahala ka samu sahabin Annabi yayi ƙarya, yana wahala. Daka shi yasa ya ce yayi kuskure, kamar da Balarabe na cewa kunne na yayi kuskure, jina ya kuskure, ba muna yi ba? Ce a wallahi wani na tsammanin kaza kace, sai ka ce a ni ba kaza nace, sai ka ce wallahi to ya haƙuri, kunna ne ya kuskure. An gane? Balarabe sai ce kazaba udhnaya ko kazaba ainaya, idanuwa na sun yi sun kazaba kace, amma kuma kana nufin sun kuskure ne. Balarabe na da wannan ka'idar. Yake cewa ashhadu, ina mai tabbatar da cewa anni sami'tu rasulullahi yaqul, naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khamsu salawatin, salloli guda biyar, iftaradahunna Allah ta'ala, Allah ya farlanta wa al'umma. Salloli guda biyar ne. Man ahsana wudu'ahunna, dukkan mutumin da ya kyautata alwalarsu, wa sallahunna, kuma ya sallaci waɗannan sallolin guda biyar ɗin, liwaqtihinna, a kan lokutansu, wa tamma ruku'ahunna, ya cika ruku'insu cip cip cip, wa khushu'ahunna, kuma ya cika nutsuwarsu cip cip cip, kana lahu ala Allah ahadun, to wannan bawa yana da wani alƙawari da Ubangiji, an yaghfira la, Allah ya gafarta mishi laifuffukansa ƙanana banda manya. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima, za a gafarta maka zunubanka. Wa man lam yaf'al, duk wanda kuma bai yadda Annabi ya ba da dokokin sama ba, falaysa lahu ala Allah ahadun, to bai da wani alƙawari tsakanin shi da Ubangiji. In sha'a, in Ubangiji ya so, ghafara la, Allah ya yafe masa. Wa in sha'a, idan Ubangiji ya so kuma, azabahu, ya masa hukunci daidai da laifin da yayi na yaƙi cika alwalar sallah, yaƙi cika ruku'inta, yaƙi cika sujjadarta, yaƙi cika nutsuwarta. Allah sai ya azabtar da kai gwargwadon laifinka na wasa da sallah. Allah ka kiyaye mu. حديث 427. حدثنا محمد بن عبد الله الخزاعي وعبد الله بن مسلمة قال حدثنا عبد الله بن عمر عن القاسم بن غنام عن بعض أمهاته عن أم فروة قالت أم فروة take cewa su'ila Rasulullahi ayyul a'mali afdalu, an tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wai cikin ayyuka wani aiki ne ya falala ya fi daraja. Qala annabi sai ce as-salatu fi awwali waqtiha, shine yin sallah a farkon lokacinta, lokacinta na shiga ka yi ta, wannan shine aiki na daga cikin ayyuka da Allah ya fi so. Qala Kuza'i fi hadithi, Imam Kuza'i hadisi yake cewa an ammi an ammati la, daga gwaggwansa, yuqalu laha Ummu Farwa, ana kiranta da suna Ummu Farwa, qad baya'at an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam anna an-nabiyya su'ila, tawa manzon Allah mubaya'a, sai yake cewa an tambayi Annabi wani aiki ne fala, Annabi sai ce as-salatu fi awwali waqtiha, yin sallah a farkon lokacinta. حديث 427. حدثنا عمرو بن عون أخبرنا خالد عن داود بن أبي هند عن أبي حرب بن أبي عن أبي حرب بن أبي الأسود عن عبد الله بن فضالة عن أبيه قال علمني رسول الله. أبي فضالة يكي عبد الله بن فضالة يكي النبي يا كرنت الدني، فكان فيما علمني na da gaskiya abin da manzo Allah ya karantar da ni, wa hafiz ala salawatil khams, ka kiyaye sallolin nan guda biyar, kada ka yi wasa da su. Idan kana musulmi duk wani cakwakiyarka kada ka yadda cakwakiyar nan ta shiga cikin lokutan sallah. Kawai duk wani yamutsi tabbatar da salloli guda biyar ɗin nan kana yin su akan lokaci. Duk wani rikici, asbahi ka tashi ka je sallah masallaci, azahar ka je masallaci, la'asar ka je masallaci, magriba isha duk ka je masallaci. Duk wata cakwakiya za ga inda bai zai dinga warware maka ita, saboda sabon Allah ba yana tinkaran ka ba, ba zai na ma zuwa kusa da kai ba, saboda ka kiyaye salloli kuma su ne suke zama garkuwa gare ka daga sabo. Inna salata tanha anil fashai wal munkar, sallah tana hana aikin alfasha da kuma aiki mummuna. Qala qultu inna hadhihi sa'atun li fiha ashghalun, Yace ya manzon Allah, su wani lokutan da ka ambata na ayi salloli guda biyar, gaskiya manzon Allah lokuta da ni kuma ina cikin shagulgula sosai sosai, ina da issues da yawa a wannan lokutan. Asuba ina da issues da yawa, azhar ina issues, al'asar ma ina da issues da yawa, magariba ma ina da ɗawainiyoyi da yawa, haka isha. Famurni, sai ce ya manzo Allah ka umarce ni bi amrin jami' da wani al'amari tattararre, idza ana fa'altuhu, idan har na aikata shi, ajza anni, ya wadatar min. Zaka fahimci kaman ya wadatar masa da yin salloli biyar ɗin kenan ko? Faqala, annabi sai ya ce hafiz alal asrain, manzala ya ce ka kiyaye sallolin asarain. Wa ma kanat min lugatina. Shi mutum ya ce to ni kuma wannan asarain da manzala ya faɗa ɗin baya daga cikin yaran mu. Larabci larabawa ka san akwai ɓangare ɓangare, baya daga cikin yaran mu da mu muke amfani da shi a larabcin mu. Fa qultu wa mal asran, sai ce manzala to wanne ne kuma asarai biyu din? Fa qala, sai ce salatun qabla tulu'i shamsi, ka kiyaye sallah akan lokacinta, sallar da ake ta kafin rana ta fito asbahi, wa salatun qabla ghurubiha, da kuma sallar da ake kafin rana ta faɗi, la'asar kenan. A malamai suka ce abin da annabi ke gaya masa shine idan ma akwai sallolin da ba za ka iya samun yin su a farkon lokaci ba, asbahi must yi ta farkon lokaci, la'asar must yi ta farkon lokaci, azahar ko da shagulgula sun sa baka yi ta a farkon lokaci ba, ka kata lokacin tsakiya, ishin da sauƙi, haka magariba, haka asuba, haka asuba, haka isha'i. Amma biyun nan annabi ya ce kiyaye su a farkon lokaci, wannan wani abu ne dole kawai, shine ma'anar hadisin, ba an yafi masalloli ba ne. Hadisi 428 حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن إسماعيل بن أبي خالد حدثنا أبو بكر بن عمارة بن رويبة عن أبيه قال baban Umara bin Ruwaiba yake cewa sa'alahu rajulun min ahli al-Basrati, wani mutumi dan garin Basra ya tambaye shi, fa qala sai ce akhbirni ma samita min rasulillah, labarta min mana abin da ka ji daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala sai ce samitu rasulullahi yaqul, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa la yalijun nara, ba zai taba ketawa ta cikin wuta ba, rajulun, dukkan mutumin da salla qabla tulu'i shamsi, yayi salla kafin rana ta fito, wa qabla an taghruba, da kuma kafin rana ta faɗi, to wannan mutum ba zai shiga wuta ba. Qala anta sami'tahu minhu thalatha marratin, ya ce kai ka ji daga annabi, kai ka ji daga annabi, duk wanda ya sallaci sallan asbahi a jam'i, ya sallaci la'asar a jam'i, ba zai shiga wuta ba. Qala na'am kullu zalika yaqul, ya ce ƙwarai da gaske ni na ji. Duk lokacin da ya ce ƙwarai sai ya ce masa sami'atu udhnaya, kunnuwa na sun ji daga annabi, wa wa'ahu qalbi, zuciyata ta kiyaye. Faqala rajulu, shi ma mutumin sai ya ce wa ana samituhu yaqulu zalika, ni ma na ji annabi yana faɗin hakan, dama confirmation nake so in ji a bakin wani wanda ba ni ba. Wannan riwaya tana cikin Sahih Muslim. حديث 429 حدثنا قال أبو سعيد بن الأعرابي حدثنا محمد بن عبد الملك بن يزيد الرواس يكنى أبا أسامة قال أخبرنا أبو داود أخبرنا حيوة بن شريح المصري حدثنا بقية عن دبارة بن عبد الله بن أبي سليك الألهاني أخبرني ابن نافع عن ابن شهاب الزهري قال ابن شهاب الزهري كي قال سعيد بن المسيب، سعيد بن المسيب تابي ya ce inna aba qatadata bin rabi'i akhbarahu, Aba Qatada bin Rabi'i ya bashi labari, qala rasulullahi sai annabi ke cewa qala Allah ta'ala, Allah ya ce inni faradtu ala ummatika khamsa salawatin, Allah yake ga manzala cewa na farlanta wa al'ummaka salloli guda biyar, wa ahidtu indi ahdan, kuma na kulla alƙawari a wajena inji Allah, na kulla wani alƙawari a wajena cewa annahu man jaa yuhafizu alaihinna, dukkan wanda ya zo min kiyama yana kiyaye waɗannan salloli guda biyar ɗin, liwaqtihinna, yana yin su akan lokutan su, adkhaltuhu aljannata, nayi wa Allah ya ce nawa kana alƙawari zan shiga da shi aljanna. In dai ka ji wa Allah kana kiyaye salloli guda biyar, Allah ya ce ni kuma na ma alƙawari zan shigar da kai aljanna. Misali sai min ya ce idan baka zo da muwani ba, duk hadisin da ka ji an ce idan kai kaza ka tafi aljanna, kai kaza ka riga ka shiga aljanna, kaza ka ma jima aljanna, ka shiga aljanna, Amma da sharaɗin kada ka zo da mani, wani abin da zai hana hadisin aiki. Yanzu idan mutum ya zo da salloli guda biyar amma kuma ya zamanto macuci, hadisin muflis, kaga ai sai manzo Allah ya ce ya zo da salloli guda biyar amma wa ƙarshe ta mahaza ko wa qazafa haza wa akala mal haza. Yanzu kaga yayi sallolin amma ya zo da mawani. Kai sallolin babu wani abu kuma da zai hana sallolin su yi aiki a kanka a aljanna kawai. Amma ko da kayi, idan akwai wani abin da ka aikata wanda ya zama kan mani'in shiga aljanna, to wannan hadisin zai dakata da aikin shi, wancan mani'in ne zai hana wannan hadisin aiki. Wa man lam yuhafiz alaihinna, duk wanda kuma bai kiyaye salloli guda biyar ba, fala hada lahu indi, bai da wani alƙawari a wajena cewa zan bashi aljanna. Kawai sai an zo a ga yadda lissafi check and balance zai kama. Malaya na baka dariya. Hadisi 430. Qala ibn al-arabi hadathana Muhammad bin Abdul Malik لرواس أخبرنا أبو داود أخبرنا محمد بن عبد الرحمن العنبري حدثنا أبو علي الحنفي عبيد الله بن عبد المجيد حدثنا عمران القطان حدثنا قتادة وأبان كلاهما عن خليل العصري عن أبي الدرداء قال أبي الدرداء wadda galibin hadisan Ummu Darda ka samu daga Abu Darda ne. Shi in ya ji hadisi a bakin Annabi sai ya koma gida ya zo da iyalin shekarantar da ita. Yadda kuke nan mun tashi a karatu. Haka alimari yake. Yanzu duk hadisin da makaranta ba zai wuce shago ba sai ya je ya zauna ya karantar da iyalinsa. Malam Sani? Na? Alimadu? Mu ci karatu kenan. A je karatu. Galibin hadisan Ummu Darda, dukkan hadisan ta galibi zaka samu an Ummu Darda, an Abi Darda ne. Ummu Darda ta ce Abu Darda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ummu Darda ta ce Abu Darda ya ce Annabi ya ce. Eh, galibi hadisan Ummu Darda dukkan zaka samu daga Abi Darda ne. Da haka shi daga ya ji hadisi a bakin Annabi sai sauri ya je gida, kan ma ya manta sai ya karantar da ita. Daga ya ji hadisi sai ya je karantar da ita. Haka aka rayu kuma haka ake so. Duk da yana mana wahala matuƙa da gaske, amma karantar da iyalanmu wajibinmu ne fa. Wajibinmu ne mu karantar da iyalanmu, shine priority number one, ba su je islamiyya ba. Kai ka zauna ka karantar da matarka shine wajibi. Duk da ana samun tsaiko sosai sosai. Wata matar in ka je gida za ka karantar da ita ma kamar mun sha korafi da mutane, bata gama wanki ba, tana da wanke wanke, ga shirin yaran makaranta, bata gama kaza ba, kun fara karatun ta tashi ta daura abinci zai kama, ta gaji, bacci ya kwaye, kuna karatun ta fara gengedi. To sa wani lokaci gwanda a tura su makarantar su ta fama da malaman a can, tunda cin ba su ce musu tana da girki ba, amma Barau girkin a gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa khamsun, guda biyar, man ja'a bihinna, dukkan wanda ya zo wa Allah da su, ma imanin, tare da su ɗin ya zama ya gwama da imani da Allah, dakhala aljannati, to ya ma riga ya shiga aljanna, kawai ya riga ya shiga. Man hafaza ala salawati khamsi, duk mutum da ya kiyaye salloli guda biyar, ala wudu'ihinna, ya kula da alwalarsu mai kyau, musamman a yanzu da ake cikin sanyi, isbaghul wudu'i ala makare, ka cuɗanya alwala sosai a lokacin da baka so, kana jinya, kana zazzaɓi, baka son ruwa ya taɓa ka, ana sanyi, baka son ruwa ya taɓa ka, to irin lokutan da jikinka baya son ruwa, to ka cuɗa dan kar a samu lam'a, ka kula da wannan alwalar. Wa ruku'ihinna, kuma ka kula da ruku'unta. Wa sujudihinna, ka kula da sujadarta. Wa mawaqitihinna, ka kula da lokutan su. Wa sama ramadana, ya zimci watan ramadana. Wa hajjal baita, ya je kuma aikin hajji, in istata'a ilaihi sabila, idan Ubangiji ya bashi iko. Wa da zakata, ya ba da zakar dukiyarsa, tayyibatan biha nafsuhu, ran shi yana so ba a takure bayar ba, ran shi yana so, yana murna, yana farin ciki, ba wai ya bayar kuma gefe na tsaki ba. Wa addal amanata, kuma ya sauƙi amanar da ke kansa. Qalu ya abad darda'i wa ma ada'ul amanati. A rawin sai yake tambayan Hulaid al-Asari, sai yake ce Abu Darda, menene ya ba da amana? Qala, sai ya ce al-ghusl min al-janabati, ya zama ya iya da ilimi, yana kula da wankan janaba idan ta same shi, wannan amana ne shi, saboda ibadaka tana allake da shi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.